Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Insha Allah ta'ala a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a tafsirinmu na Suratul Muddathir. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
To alhamdulillah, in ba a manta ba jiya muna bayani dangane da aya ta 4 kenan ko, wa thiyabaka fatahhir. Mun faɗi maganganun malamai dangane da tafsirin wannan aya, wadda a dunkule abinda dai malamai suke faɗi shine ka tsarkake zuciyarka, sannan kuma ka tsarkake jikinka da tufafinka baki ɗaya daga najasa. Ita zuciya a tsarkake ta daga kowace irin cuta da take kama zuciya, sannan a tsarkake ta ta hanyar kyautata niyya da yin aiki don Allah. Muka ce duka wannan shine a dunkule abinda ayar take magana, kamar da aya ta 5 za ta sake ƙara bayani a kanta. Sannan wasu malamai suka ce wa thiyabaka fatahhir shine ka yi iya ƙoƙari ka ga cewa suturar da zaka saka ba ta haram ba ce, saboda saka tufafi na haramun yana daga cikin abin da yake jawo mutum musiba a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya zamanto ka tsarkake shi, kada ya zama tufafi ne na shuhura. Abinda malamai suke fassarawa kusan da yawa daga ciki ko a cikin waɗannan fassarori shine, misali sukan fassara da abinda Allah Maɗaukaki ya faɗi a ayar Suratul Tauba da yake magana dangane da musulmi da suke rayuwa a Quba. Allah ya ce la taqum fihi abada.
لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Na'am.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Suka ce da wannan zaka fahimci abinda Allah yake nufi, saboda su mushrikai sun kasance mutane ne da ba sa tsarkaka daga najasa da abubuwa na ƙazanta. Da haka sai Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi da su saba masu. Kaga Allah ya ce la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Sai ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A cikin wannan masallaci akwai wasu mazaje wanda suke son tsarkaka daga ainihin najasa da ƙazanta, suke son tsarkaka daga ayyuka na laifi. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin. Lallai Allah yana son mutanen da suke tsarkaka daga laifi da kuma ƙazanta da najasa. Ya ce to ɗabi'a ta kafirai shine rashin tsafta da ƙazanta. To kaga idan musulmi ya zama ƙazami, ya zama mara tsafta, da wa yake koyi kenan? Waɗancan. Da haka muka ce ba ɗabi'ar musulmi ba ne ƙazanta. Allah ya tsare mu da ƙazanta. Saboda haka dai ayar tana da ma'anoni da yawa. Wa thiyabaka fatahhir, Sa'id bin Jubair ya ce abin da yake nufi niyyarka ka tsarkake ta. Kamar yadda Allah ya ce wal abinna wa rabbaka fakabbir. Duk abin da za ka yi, kai don Allah. Ka tsarkake niyya, domin wannan sharaɗi ne daga cikin sharuɗan me karɓan aiki. To sai Allah Maɗaukakin Sarki a aya ta 5 sai ya ce war rujuza fahjur.
Kuma ya Rasulallah, ka ƙaurace wa arrujus.
sallallahu alaihi
Mafi yawancin malamai sun tafi cewa kalmar warrujus, kalmar arrujus yana nufin al-asnam wal awthan, su ne gumaka. Abin da ya shafi bautar gumaka, to ka kauce masa, ma'ana ka ƙaurace masa, kada a same ka a cikin wanda suke wa Allah shirka. Ya gaske ce ma'anar ayan a matakin farko yana umurtan Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa da ƙauracewa shirka, domin shirka shine babban laifi ɗaya tilo wanda Allah Maɗaukakin Sarki baya afuwa a kansa, kuma babba da ƙarami kowanne musiba ne. Ayoyin Alƙur'ani Allah ya tabbatar da wannan. Arama ko da zai ba mu misali ɗaya ko biyu.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am. Akwai wata?
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Da haka suka ce wannan shine abin da ayar a matakin farko take nufi. Wa rujuza fahjur, ma'ana ka ƙaurace wa bautar gumaka da dukkan wani abu wanda ake bautar tare da Allah. Da haka ka yi wa shirka bara'a. Da haka babi ne na alwala wal bara. Da haka duk abin da yake da alaƙa da shirka, to kada a same ka a wajen. Kuma Allah ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai shirka ba. Da haka mu da mu ake yi, domin manzo Allah ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallama cewa shirka a cikin al'ummarsa yadda take kamar tururuwa ce baƙa da take tafiya akan baƙin dutse kuma a cikin duhun dare. Ya ce to shirka ta fi haka ɓuya a cikin wannan al'umma. To idan shirka ta fi haka ɓuya a wannan al'umma, kuma gashi Allah ya yi alƙawari ba zai yafe wa wanda ya mutu yana yin ta ba, to akwai matsala.
Babba.
Kenan mecece mafita? Mafita na farko shine dole mu nemi ilimi dangane da shirka. A matsayinka na musulmi, ka san shirka, ka san nau'o'in shirka, domin ka yi iya ƙoƙari ka ga cewa ka guje wa shirka. Suka ce mataki na biyu sai kuma ka haɗa da addu'a, domin ko da ka nemi ilimin, to kuma sai ka haɗa da neman taimakon Allah. Saboda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa addu'a yake ko da yaushe Allah ya kare shi da shirka. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Idan manzo Allah zai rinka addu'a kullum na neman kariya daga shirka, wanda ya sani da wanda bai sani ba, su waye suka fi cancantar su nemi kariya daga shirka? Mu ne. Domin ga yadda Annabi ya kwatanta shirka a cikin al'ummarsa, cewa ta fi tururuwa baƙa da ke tafiya a kan baƙin dutse a cikin duhun dare ɓuya. To ya za ka sani? Shi yasa a nan malamai suke kira cewa akwai shirkun khafi a ƙarƙashin shirkun asghar. To idan akwai shirkun khafi kuma Annabi ya kwatanta shirka da irin wannan siffa, ta za ka gano ta? Kai ma kana cikin duhu, kaga akwai matsala. Dole ka nemi haske da zai haska ma ka gano ta. Amma in ka kuskura baka nemi wannan hasken ba, wannan shine hasken ilimi wacce Allah Maɗaukaki ya umarce mu mu nema, misali a wancan ayoyi na Suratul An'am ko aw man kana maitan fa ahyayna.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Dole ka nemi wannan haske wacce ita ce fitilar da za ta haska ma ka iya gano shirkar don ka guje mata. Wannan fitilar ko hasken kuma shine haske na ilimi. Da haka mafita shine dole mu nemi ilimi. Shi yasa ilimi na aƙida shine matakin farko a matsayin musulmi. Da wannan ilimi ne a ƙarƙashin ulumul maqasid kake sanin Allah Maɗaukaki, kuma kake sanin shirka da yadda zaka kauce wa shirka. Bayan ka nemi ilimi kuma sai ka haɗa da me? Addu'a. Wannan shine bayanin farko cewa ayar tana magana dangane da kaucewa shirka. Ɓangare na biyu na malamai suka ce wannan ayar bayan shirka, arrujuz yana nufin dukkan wani aiki na sharri, kamar yadda As-Sa'di yake cewa. Don haka ayar tana nufin kaucewa dukkan wani aiki na zunubi babba da ƙarami, wanda yake na zahiri da na baɗini, duk a kauce masa. An faɗi shirka ce saboda ita ce babba. Ina fatar mun fahimta. Kamar ƙa'ida ce kullum, misali ƙa'idar malaman fiqhu da suke cewa alhadathul asghar yandariju tahta alhadathil akbar. Kullum mafi yawa ƙarami yana shigewa ƙarƙashin babba. Yanzu misali a irin wannan shine suke magana akan idan ka ɗau misali na wankan janaba wanda yake na sifatul ijza. Kaga a wankan janaba wanda yake sifatul ijza ne, alaula tana shiga ƙarƙashin wankan domin ba a yin cikakkiyar alaula. Muhimmin abin da ake a ciki kawai shine me? Kurkuren baki da sheƙa ruwa. Bayan an yi niyya, an yi ta'mimul jasadi bil ma. Dama manyan rukunai na wanka su ne mai na farko niyya, na biyu ta'mimul jasadi bil ma, a game jiki da ruwa. To kaga a sifatul ijza wadda ba ita ce sifatu alkamal ba, kawai abin da ake bayan niyya shine a jika jiki duka, sannan sai a kurkure baki a sheƙa. Shi zai baka ma'anar ta'mimul jasad, tunda shi baki da hanci matuƙar ba a saka masa ba, kaga ruwan ba zai je can ba. To kuma da wannan alaular ana yin me? Ana yin sallah. Da wannan wankar, afwan, ana yin sallah. Me dalili? Saboda dama abin da yake sawa a yi alaula ai alhadathul asghar ne, shi kuma wanka abin da yake sa a yi shi alhadathul akbar ne. To kuma kullum ƙarami yana shigewa ƙarƙashin babba. Da haka dan an yi wanka ya ɗauki har da alaular duka. Ina fatar mun fahimta. To shine ma'anar cewa an ambaci shirka a nan ita ce babba, amma ana nufin dukkan nau'i na laifi. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce ma'anan aya utrukil ma'siya, duk abin da yake saɓo ne ka bar shi, shine warrujuza fahjur, ka ƙaurace wa ayyuka na laifi. Domin waɗannan ayyuka na laifi wadda a ciki akwai shirka, wacce ita tana daga cikin manya-manyan zunubai, sannan akwai sagha'ir. Dama az-zunub a musulunci kashi nawa ne? Az-zunub yanqasimu ila qismain, ko akwai as-sagha'ir da kuma al-kaba'ir. Su manya-manyan su ne misali wanda Allah ya maganan su a suratu An-Najm da suratu An-Nisa, ko misali da ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم.
Na'am.
نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithm.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Da haka da wannan Sheikh As-Sa'idi yake cewa ayar fa yakunu amran ne lahu bi tarki dhunub sighariha wa kibariha, zahiriha wa batiniha. Umarni ne dangane da barin kowane irin nau'i na laifi, babba da ƙarami, wanda yake na zahiri da kuma na batini, manyan zunubai da ƙananan zunubai. Su kan dama ƙanana akwai mukaffiratu dhunub wanda su suke taimaka musu wajen a yafe su, amma manyan kaba'irai su kam suna buƙatar sai ka tuba, tuba ta gaske. Kuma a waɗannan ayoyi da malam ya karanta, Allah ya tabbatar da cewa nisantar manyan yakan taimaka wajen mai a yafe ƙananan. Yanzu in ka ɗau misali sanannen hadisin da manzo Allah yake faɗa mana, as-salawatul khams wal jumu'a ila al jumu'a wa ramadana ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna, ya ce idza ijtunibatil kaba'ir. Sallah biyar da ake a yini, azahar, la'asar, maghrib, isha zuwa asubahi, da kuma ainihin wato sallar juma'a zuwa wata juma'a, da Ramadan zuwa wata Ramadan. Amma za Allah ya ce kurakurai da mutum ya yi a tsakani waɗannan sallolin sukan taimaka a yafe masa ƙananan laifukansa da ya aikata tsakani, da sharaɗi idan ya kaucewa manyan laifukan. To kuma manyan laifukan nan, Abdullahi bin Abbas ya ce suna iya kaiwa 70 har zuwa kusan sama da haka. Shi yasa Imamu Zahabi ya yi littafinsa Kitabul Kaba'ir, ya ambaci wajen najin 70 ɗin ne shi ma. To kaga, amma babban alama da ake gane babban laifi a musulunci shine na farko tsinuwa. Duk inda a Ƙur'ani kaga an ce Allah ya la'anci mai laifi iri kaza, ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tabbas wannan babban laifi ne. Wajibi ne ka guje masa, domin kauce masa shine sharaɗin yafe ƙaramin. Sannan abu na biyu da ake gane babban laifi shine alwa'id. Idan ka ga laifi an yi alƙawari na narkon azaba akan mai yinsa. Misali, hadisi da za mu karanta a aya ta gaba kaɗan, manzo Allah ya ce abu kaza wanda ya aikata shi Allah ba zai magana da shi ba, Allah zai sa shi a wuta, Allah ba zai yafe masa ba. Kaga wannan shine alwa'id, alƙawarin azaba. To duk laifin da kaga an dabaibaye shi da irin wannan hukunci, to automatically babban laifi ne. Ka yi ƙoƙari ka kauce masa, domin Allah ya ce kauce masa sharaɗi ne na yafe maka mai ƙananan laifukanka. Sannan alama ta uku shine alhadd. Idan kaga an yi prescribing punishment akan laifi, Allah ya ce wanda ya laifi kaza a yi masa hukunci kaza tun a duniya. Misali zina da zai ce wanda bai yi aure ba a yi masa bulala 100. Misali ƙazafi, ɓata suna, a yi masa bulala 80. To duk laifin da kaga an prescribing punishment a kansa, aka ce wanda ya yi a masa hukunci tun a duniya, to wannan ma babban laifi ne, ka guje shi, domin sai ka kauce masa sannan Allah zai yafe maka ƙananan laifukan. Waɗannan manyan laifukan suna buƙatar dole sai an musu mai tuba ta musamman. Akwai lokacin da ƙaramin laifi yana iya zama babba. Daga cikin abin da yake sa ƙaramin laifi ya zama babba shine raina laifi. Laifi ko da ƙarami ne a musulunci, sannan kana ɗaukansa ba komai ba, hakan ya sa aka samu israr, ka doge a kai, ka ƙi bari, ka ƙi tuba, ko da ƙarami ne, to yakan sa ya tashi daga ƙarami ya koma babba.
Saboda me? Saboda dogewa. Ga hadisi sahihi, manzo Allah ya ce wa wailul lil musirrina ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan a ƙarƙashin faɗin Allah a suratu Ali Imran ne ko? Wallazina idza fa'alu fahishatan ko?
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Na'am.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Israr, ka doge, ka yi sustaining, ka dage akan aikata laifi ko ka raina laifin, kana ɗaukan shi ba komai ba, to yakan sa ya tashi daga ƙarami, ko da ƙarami ne, ya zama me? Ya zama babba a wajen Allah. Tunda Allah ya ce wailul lil musirrina ala ma fa'alu, kaga wannan wa'idi ne. Da haka in ka raina laifi cewa kawai dan kaza ma, ka san akwai abubuwa irin wannan, sai ga cewa ai just common abu ne wannan, ɗan ƙaramin abu kawai. To daga nan ne sai me? Sai ga ka saba da shi, ka zama used to it, ko har addiction ya kama ka. To daga nan sai ka yi sustaining ɗinsa, da zarar kuma ka ci gaba, to zai ɗaga shi daga ƙarami ya koma me? Babba. To kuma su ƙananan laifuka dama ire-iren waɗannan ibada, yin sallah a lokaci, yawan alaula, istighfari, salatin manzon Allah, su tasbihi da sauransu, idan kana yin su, da su ake yafe waɗannan ƙanana. To amma idan ka riga ka yi dumu-dumu akan manya, to sai zama yadda Allah ya faɗa, sharaɗin yafe maka ƙaramin sai ka bar babban. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, sannan me? Nukaffir ankum sayyi'atikum. Sai kun bar manyan, in ji Allah, sannan zan yafe muku me? Ƙanana. Saboda haka a wannan ayar malamai suka ce abin da Allah ke faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yana daga cikin wajibi kaucewa aikata laifi. Ba kaɗai shirka ba, an faɗi shirka ce saboda ita ce uwar laifuka, ita ce mafi girman laifin da Allah ya fi tsana, ita ce laifin da Allah ya alƙawari wanda ya mutu yana yin ta ba zai yafe masa ba. To amma dukkan wani nau'i na laifi, abin da ake buƙata shine ka ƙaurace masa. Da haka warrujza fahjur. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce wannan hijirar da Allah ya umarni a yi wa laifi yana daga cikin nau'in hijirar da har yanzu ba a soke ta ba. Saboda me? A hadithin Imamu Ahmad da sauran ashabu sunan, a wannan doguwar huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a lokacin Hajjatul Wada, ya yi mana bayani dangane da wasu nau'uka na mutane. A nan ya fayyace wane ne mumini, wane ne musulmi, wane ne muhajiri, kuma wane ne mujahidi. A lokaci guda ya faɗa cewa al-mu'min man ammanahu nas ala amwalihim wa anfusihim. Yace wal muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sai ya ce wal muhajiru man hajara ma naha Allahu an. Sannan ya ce wal mujahid man jahada nafsahu fi ta'atillah, a wata riwaya ala ta'atillah. Mumini, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, na haƙiƙa shine wanda mutane suka yarda da shi, suka amince masa akan dukiyarsu da rayukansu. Sun yarda cewa ba zai ci amanarsu ba a dukiyarsu, ba zai ci amanarsu ba a jininsu. Kaga mai amana ne. Dama da al-iman da al'amn suna da alaƙa da juna. Yasa malamai suka ce in ka kalli yadda aka constructing kalmar, dama dukkaninsu suna ɗauke da manyan haruffa guda uku wadda su ne common, da hamza da mimun da nun. Da iman da al'amn a haɗe suke. Kaga akwai hamza, akwai mim, akwai nun. Da haka duk mumini zaka same shi mai amana ne.
Haka in ka ga mutum yana da'awar musulunci da imani kuma bai da amana, to ba mumini ba ne. Ba mumini ba ne, sai dai ya zama ordinary musulmi. Eh, dama akwai mumini, akwai musulmi. Musulmi ma akwai musulmusul ai. Ko ba haka ba ne? Eh, shi musulmusul ne. Allah ya ƙara wa malamin mu lafiya, ya ce har da ma musulmiya akwai, akwai musulmusul, akwai musulmiya. Sai manzo Allah ya ce musulmi kuma shine wanda mutane suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da kuma me harshensa. Ba zai amfani ba da harshensa ya cutar da su, ba zai amfani ba da hannunsa ya cutar da su. Wanda ya zama very common yanzu a harkar social media ɗin. Mutum yana ɗakinsa yana zaune kawai ya tafa abu ya tura, ya zagi wanda ya ga dama, ya ɓata wanda ya ga dama, ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi ma wanda ya ga dama sharri. Kaga idan har al'umma ba su kuɓuta ba daga sharrin hannunka da harshenka, kai ba musulmin ƙwarai ba ne, in ji manzon Allah. To sai ya ce mahallin shahid ɗinmu, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu an. Muhajir, mai hijira na gaske, shine wanda ya ƙaurace wa abin da Allah ya hana. Da wannan annabi ya faɗa mana cewa wannan hijira wacce ta ƙunshi jihadun wa niyya, ita ba a rufe ƙofar ta ba har tashin alkiyama. Sannan ya ce wal mujahid man jahada nafsahu fi ta'atillah, saboda shine afdalul jihad. Jihadi shine kai faɗa da ranka wajen ka ɗora ta akan bin Allah, domin babu jihadin da yafi wannan. Domin matuƙar baka saita kanka ba, baka gyara kanka ba, ba za ka iya gyara wani ba. To shine Ibnul Qayyim yake cewa wannan hijirar tana daga cikin manyan sharuɗɗan tuba a musulunci wanda da yawa mutane a yau ba su damu ba da ita. Domin bayan ka yi aikata laifi, ka yi nadama, ka samu lokaci hankalinka yana tashi, domin nadama yana nufin ka daɗe kana jin damuwa akan abin da ka aikata. Mutumin da ya yi laifi amma baya iya tunawa ya ji hankalinsa ya tashi, ya ji cewa abun yana damunsa, har yanzu fa baka yi nadama ba. Nadama shine abun ka rinƙa jin abun yana damunka a zuciya, hankalinka yana tashi idan ka tuna wannan laifin da ka yi. To wannan ita ce nadama. Amma ba irin nadaman Hausawa da nadaman baki ba, kawai ka ce wallahi tallahi na yi nadama, kuma ƙarya ne. Domin in ya samu wani opportunity zai sake yi. A'a, ka rinƙa jin abun yana damunka a cikin zuciya. Ka rinƙa jin hankalinka yana tashi duk lokacin da ka tuno da laifin. Wannan ita ce nadama. To bayan ka yi nadama sai ka duƙufa istighfari da neman gafara. Sannan ka ƙudurta cewa da izinin Allah ba za ka sake ba. To Ibn al-Qayyim ya ce to gaɓa mafi muhimmanci na hijira wadda mutane ba su damu ba shine idan kana son tubanka Allah ya karɓa, to sai ka yi wa rujuza fahajur. Ya ce domin manyan abubuwa guda biyu su suke taimakawa ɗan adam wajen aikata laifi. Abu na farko su ne alƙurana, abu na biyu shi ne albi'a. Alƙurana abokai, sannan wani lokaci bi'a environment. To in ka gano cewa abokai su suke ingiza ka, su suke taimaka ma wajen aikata laifin nan, ya ce matuƙar kana son Allah ya yafe maka, to fa sai ka yi masu hijira. Domin ba barin laifin kaɗai ba, idan ka ce ka yi nadama ka bari, kuma har yanzu kana ci gaba da zama da masu aikata wannan laifin, to har yanzu fa akwai matsala. Domin za ka iya komawa. Ka ga ba ka yi hijira ba kenan, ba ka yi wa rujuza fahajur ba. Ya ce ko dai waɗannan abokan ka yi ƙoƙari kai ka saita su, su dawo hanya, ko kuma kai ka saita kanka, Ka sha kwana ka ƙyale su. Wannan kawai ita ce gaskiyar magana. Saboda la'akari da hadisin manzon Allah da ya mana misali da abin nan jalisus su da jalisus salih, aboki na kirki da aboki na banza. Kullum abokin banza ƙoƙari yake yayi mai ya tura ka zuwa sabon Allah. Dan haka dole ko dai shi ya dawo ya bi ka ku zama mutanen kirki tare, ko kuma kai ka cika wa takalminka iska kai masa hijira. Ina fatar mun fahimta. Yace to mutane da yawa ba sa yin wannan tunanin. Yace abu na biyu shine environment, mahalli yana taimakawa, yana influencing aikata laifi. In ka ɗau misali da yawa ya tabbata. A Shinƙiɗi da ya zo wannan maganar yake magana dangane da canji na halayen mata misali a cikin fiqhul usra, da ya kawo wannan mas'alar sai kawo misali hadisin Muslim, hadisin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ne da kansa yake cewa matansu a Madina a lokacin da suke Makka ba sa iya yin musayar yawu da su, ba sa iya yin musu da su, su faɗa su faɗa. Yace amma da suka dawo Madina suka samu matan Madina wannan shine halinsu, su mayar wa maza martani in sun yi masu su yi masu. Yace kawai matansu su ma sai suka koya. Saboda abin da yafi komai sauƙin koyo shine sharri. Yasa ba a mamaki don mutum ya lalace, an fi mamaki in ya gyaru. Saboda lalacewa da tsiyataku wannan a ko'ina za ka iya samunsa, za ka yi shi. To kaga me ya canza matansu? Bi'a, environment, shi ya canza su. Da zafinsa da komai, ya ce wata rana ya zo ya yi wa matansa magana, ya yi mata tsawa, ita ma ta mayar masa. Ki duba Umar da Annabi ya ce ko shaiɗan ne in ya gan shi a hanya yana shan kwana, amma sai gashi shi ne ake masa wannan. Ya ce shi ɗin, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce wallahi, ta ce ai malamin ka ma bai wuce a yi masa haka ba. Ya ce annabin, ya ce eh. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo ya samu Nana Hafsa ‘yarsa ya tambaye ta, yanzu suna yin irin wannan musayan yawu da Annabi? Ta ce ana yi mana. Ya yi mata faɗa ya ce wallahi in kika biye wa Nana Aisha duk wuta za ku shiga. Me ya kawo wannan canjin? Environment. Sannan idan ka ɗauki wancan hadisi na bawan Allah nan da ya kashe mutum 99, ya zo ya kammala na 100 da mai ibada ba malami ba. Saboda mai ibada daban, za ka ga wani Allah ya taimake shi akwai kula da ibada, amma kuma ba malami ba ne, bai san addini ba. To kaga ya zo ya bashi fatawar da bata yi masa ba, ya kammala 100 da shi. To kaga a cikin abin da tunda Allah ya nufe shi da shiriya da gyara, kuma yana son ya tuba da gaske, ya samu malami na ƙwarai ya yi fatawa, cikin abin da ya bashi sharaɗi na tubansa shine hijira. Ya ce dole ya bar wannan garin ya koma gari kaza, saboda inda yake zama ko unguwar da yake zama miyagun mutane su suka fi yawa. Da haka in dai zai ci gaba da zama a nan to da wahala ya tuba. Kuma da ke yana son ya tuba ɗin ya fita. Kun san labarin, manzo Allah ya faɗa mana kafin ya isa can inda aka tura shi, Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya karɓi ransa. To amma tun da ƙa'idar mutumin da ya yi niyyar yin aikin kirki ko da bai yi ba, Allah zai ba shi cikakken ladansa. Ƙarshe Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Mahallin shahid shine tabbatar masa da cewa in yana buƙatar tubarsa ta yi inganci to dole sai ya yi me? Sai ya yi hijira. To haka wannan shine wajibinmu. Akwai lokacin da za ka ga matarka mutuniyar kirki ce kafin ku yi aure kaza kaza, in ka zo ka tsofa ta a wani environment ɗin wani gidan, a irin gidajenmu na hayan nan wasu, Da aka yi rashin sa'a ta je ta haɗu da wasu marasa mutunci, yanzu za ka ga ta canza ɗabi'a. Sai ka ga canji. To yi maza, Allah ya taimake ka kai hijira. Wannan shine wajibinka kawai. Domin wasu gidajen za ka je ka ga gida mutum kaza kamar sakatariya. To ko duk inda aka haɗu da yawa sai ka samu akwai mutanen banza. To shi kuma ɗan adam a ɗabi'arsa ya fi saurin koyon halin banza sama da na kirki. Haka za ka ga wani lokaci wasu a wajen aiki ake ɓata su, wasu a gidaje ake ɓata su, wasu abokai ne. Da haka ƙa'idar ita ce lallai ne yana daga cikin manyan abubuwa da wannan aya ke karantar da mu shine kaucewa laifi kowane iri ne da kuma masu laifi. Domin yana daga cikin sharaɗi na tuba a musulunci ka tabbata ka tuba da gaske. Da kuma abin da zai tabbatar da tubanka kuma ta tabbata shine kauce ma duk abin da zai taimaka ma wajen aikata laifin. Da haka idan ka gano cewa matsalarka daga abokan da kake tare da su ne, yi ƙoƙari ka canza abokai. Idan ka gano muhallin da kake zama ne matsalar, yi ƙoƙari ka canza muhalli. Domin kada ka zo ka shiga cikin mutanen da za a ce masu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Mala'iku su tambaye ka da kake magana kake tashi, me yasa da ka gano akwai matsala me yasa baka bar wajen ba? Me yasa baka bari ba? Da haka ko gida ne, me yasa manzo Allah ya ce ka fara yin surveying, ka bincika kafin ka sayi gida ko ka zauna a waje, ka duba su wane ne maƙwabtanka, su wane ne mutanen da ke zama a unguwar. Yace domin wannan zai taimaka ma wajen samun tarbiyya musamman na 'ya'yanka da kuma saita zuri'arka. Shi yasa da Annabi yake lissafin sa'ada ta duniya guda huɗu, yace duk mutumin da Allah ya bashi abu huɗu ya bashi duniya, abin da ya rage nemi lahira kawai. Na farko yace Allah idan ya baka mace ta ƙwarai wacce za ta taimaka ma wajen bin Allah, ka gama. Amma in kai rashin sa'an mata, daga nan ne matsalar ka ta farko ta fara kenan. Haka nan in mata ta yi rashin sa'an miji a matakin farko, matsalar ta ta fara kenan. Sannan na biyu, Annabi ya ce Allah ya baka gida wadatacce, domin ƙuntataccen gida matsala ce. Sannan na uku, ya baka abun hawa mai sauƙin al'amari, saboda tsohon ƙarfe masifa ne. Wallahi aka haɗa ka da wani tsohon ƙarfe wala sai ka gwammace da ka yi mata uku ma ya fi maki. Tsohon ƙarfe. Kaga mutum yadda kaga in mace za ta firgita ka za ka tafi a hanya kana bayani, da wallahi haka tsohon ƙarfe kana haɗa hanya kana surutu kai kaɗai, kai ba wani abu na aljani ba, amma kana tafiya a hanya kana ta bayani. Annabi ya ce a baka abun hawa mai sauƙin al'amari. Da haka in kaga ƙarfe ya fara tsufa ya zama masifa, to tun wuri ka yi ƙoƙari ka rabu da shi. Annabi ya ce na huɗu shine mahallin shahid, shine Allah ya baka maƙwabci na kirki. Saboda wallahi in kai sa'an maƙwabta, abokan zama na kirki, to za a samu alkhairi. Amma kai rashin sa'an maƙwabta, to daga nan matsalar ka za ta fara. Saboda haka wa rujuza fahjur, abinda ayar ke nufi, ka kauce wa shirka da dukkan wani nau'i na laifi. Sannan ka yi ƙoƙarin kauce wa masu laifi da wuraren da ake aikata laifi idan kana son ka dace da karɓan tuba da kuma rahmar Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kauce waɗannan al'amura, kuma Allah ya taimake mu mu yi hijira, hijira mai kyau. Muna roƙon Allah da rahamansa ya yafe kurakuranmu.
Ya gafarta zunubanmu, ya saka mu cikin bayinsa waɗanda suke kiyaye dokokinsa. Muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azuminmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su samu ‘'yanci a wannan wata mai albarka. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.